Bismillahirrahmanirrahim. Karuwa ce. Babi na 13, wanda kuma shi ne na ƙarshe insha Allah. Da ƙyar wani zubin Momi ke rarrashinta, don ita ma kukan take. Farida duk ta lalace ta yi baƙi gaba ɗaya ta rame ta fice hayyacinta. Kullum tana cikin kuka tana nadamar biye ma Hisham da ta yi ta ba shi kanta ya lalata mata rayuwa. Ya gudu ya bar ta. Yau kamar kullum tana zaune gadin ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. Hisham ka cuce ni ka yaudare ni ka gudu ka bar ni ka lalata ni. Ba zan taɓa yafe maka ba macuci. Kuka ta rinƙa yi tana surutai. Sai da ta mai isarta kafin ta je bakin famfo ta wanke fuskarta ta wuce falon Mama. Daidai shigarta Fauzi ta fito daga ɗakinta. Ta ci gayu sai taku take tana girgiza. Mama da ke zaune falo idonta a kan Fauzi ta ce, "Kai Allah dai ya nuna mana bikin ku ke da Nabil. Ranar za a yi shagali za mu jajige." Tuntsirewa da dariya Fauzi ta yi, "Kai Mama, wai za ku jajige. Ai yanzu kun tsufa." Ina fa tsufa, ai yanda kike jin kanki haka nake ji na a gun abbanku. Ke dai Allah ya nuna mana ranar. To amin Mama, ni zan je gurin Nabil. Ki gaida shi, ki ce maman shi na gaida shi. To Mama zai ji. Ficewa ta yi daga falon tana baza ɗuwawu. Mama ta falla wa Farida harara. Da Allah tashi ki shige ciki, kullum kina zaman gida ba ki da mashinshini. Mai baƙin jini kawai. Da gudu Farida ta shige bedroom ɗinta ta faɗa gado tare da sakin wani kuka mai ban tausayi. Kamar kullum sai da ya gama kissing ɗinta kafin ya ɗago jajayen idonsa yana kallon ta. "Please baby, anguwa za ki raka ni." Ya faɗa numfashinsa na sama da ƙasa. "Wani anguwa kuma baby?" "Gidan yayar Momi ne, kullum sai ta tambaye ki. Ta ce in kawo ki, don Allah kar ki ce a'a." Wani daɗi Fauzi ta ji tun kan ta shiga har family sun fara tambayar ta. "Ok to mu je." "To baby ki je ki gaya wa Mama." "A'a kar ka damu, ba abin da za ta ce." Wuta ya ma motar suka fita daga gidan. Sai da suka yi tafiya ta kusan awa ɗaya kafin suka iso bakin wani gida. Gida ne mai kyau na gani na faɗa. Hon Nabil ya yi mai gadi ya buɗe mai gate. Gidan shiru kamar ba kowa a ciki. "Bismillah baby mu shiga," ya faɗa yana shigewa gaba. A bakin falon suka tsaya ya danna doorbell amma shiru. Sun kusan kai minti 5 gurin amma ba alamar za a buɗe. "Baby mu shiga kawai, maybe ba sa kusa." Shiga suka yi Fauzi ta zauna shi kam ya sama. Bai daɗe ba ya sauko hannun shi riƙe da ruwan faro. "Baby ki ga fa antin ba ta nan, na kira ta ta ce maƙwabta ta shiga yanzu za ta dawo." Ya faɗa yana ganin reaction ɗinta. "Ok ba damuwa mu jira ta." Wasa ya fara yi da ita sosai wannan karon abin ya fi na kullum, don sai da Nabil ya samu nasarar shigarta. Ture ta yi ya hankaɗa ta gefe yana watsa mata wani mugun kallo. "Dama ke 'yar iska ce Fauziya, dama ke ba cikakkiyar budurwa ba ce ba, Allah ya tona miki asiri. Gara da Allah ya sa ban aure ki ba, dama kin je kin gama ba da kanki a wasu 'yan iskan shi ya sa ba ki da matsala ko na taɓa ki, karuwa kawai. Kar ki ƙara nunawa ko a hanya ne kin san ni, kuma ba zan aure ki ba, fita." Ya doka mata wata uwar tsawa. Jiki na rawa tana hawaye ta ce, "Don Allah Nabil ka yi haƙuri, wallahi ina son ka kar ka min haka. Please na tuba sharrin shaiɗan ne amma zan gyara. Kafin in buɗe idanuwana ki fice min in ba haka ba sai na kashe ki." Jin kisa ya sa ta tashi ta ɗebi kayanta hannu ta fice tana kuka. Sai a balkoni ta sa kayanta sannan ta fita. A bakin titi ta samu abin hawa har ƙofar gida ya kai ta ta bi shi kuɗin shi ta shige gida. Ba kowa falo don haka ɗakinta ta wuce ta sa key ta shiga kuka tana tunanin yadda aka yi lokaci ɗaya abubuwa suka dagule mata. Borno, Yazid cikin farin ciki ya kasance wannan ranar. Kwana ya yi yana sallah yana gode ma Allah, kuma yana roƙon Allah da ya sassauta zuciyar Zahra ta tausaya masa ta dawo. Bayan sun yi breakfast, Yazid ya ɗauki makullin mota bai ko bi ta kan Ajit ba ya fice. Wani babban mall mai suna S Mata Shopping Mall. Siyayya ya yi mata na kayan kwaɗayi. Sai da ya cika manyan leda biyu sannan ya koma gida. A falo ya tarar da Ajib zaune yana danna waya. Wani dariya ne ya zo ma Ajib da ya gan shi da leda. "A'a Malam Yazid mijin Zahra, daga ina haka ko gayyata babu?" Ɓata fuska Yazid ya yi, "Ka ga ban son wulaƙanci, in za ka raka ni ka tashi ka shirya don ni ma shiryawa zan yi." Daga nan ya shige bedroom. Dariya Ajit ya rinƙa yi sai da ya yi mai isarsa kafin ya tashi ya shiga shiryawa. Ƙarfe 12 daidai suka gama shirinsu suka ma Umma sallama suka kama hanyar gidan Alhaji Alƙali. Wannan karon har cikin falon antin su Yazid suka shiga. Duk suna zaune anti na karanta wani newspaper, su Zahra kuma na zaune sun sa laptop gaba suna kallon pics. "Assalamu alaikum." Sallamar su ta sa anti duban bakin ƙofa. Fara'arta ta faɗaɗa tana amsa masu.
Sannunku da zuwa, ku ƙaraso man. Sai da suka yi kneeling suka gaida Anty kafin suka zauna. Ajib, ya ummanka? Lafiya lau Anty. Ta ce a gaishe ki. To ina amsawa. Salma, kawo masu ruwa man. Tashi ta ta gaida su kana ta wuce kicin. Zahra kam tunda ta ji muryar Yazid gabanta ke faɗuwa sosai. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, ina yininku. Murya na rawa ta ƙarasa. Ajib ne kaɗai ya amsa don Yazid ƙarara amsawa ya yi, sai ido da ya kafe ta da shi, wani irin kyau da ya fi koyaushe ta yi masa. Sai shining take, ga wani uban fari da ta ƙara da ƙibar da ta yi. Gaba ɗaya ya zam gurin ya ishe ta, ta takura sosai. Ga shi ba ta iya jin ƙafarta za ta ɗauke ta ta bar gurin. Ita dai burinta su tashi su tafi. Salma da ƙaton tire ta fito daga kicin, ɗauke da chicken meatballs sai pizza. Tun da ta fito Ajib ke bin ta da ido, haka nan ya ji ta burge shi. Wani ɗan medium center table ta janyo ta ajiye a kai. Sannunku, Ajib ya faɗa yana mata murmushi mai kyau. Yauwa, ba wani yunwa suke ji ba amma don gulma sai da suka kusa cinyewa, sun ji delicious. Sun fi awa 2 gidan daga bisani suka ma Anty sallama. To Anty, mu za mu wuce. Har za ku tafi Ajib? To ka gaida min da ummanka. Har Ajib ya kai bakin ƙofa Yazid yana nan idonsa na kan Zahra da ita kuma duk attention ɗinta na kan system ɗin gabanta. Ka ga malam, in ba yanzu za ka tafi ba ni zan wuce. Gaba ɗaya kunya ya kama shi ya juyo yana ɗan sosa kai ya ma Anty sallama suka wuce. Har ya je bakin ƙofa Ajib kuma ya fita ya juyo sai kuma suka haɗa ido da Anty. Ƙasa ya yi da kai yana shafawa. Juyawa ya ƙara yi zai fita still ya ƙara juyowa, murmushi Anty ta yi ta ce, akwai wani abu ne? Anty, dama na ce don Allah ina son magana da ita. Ya yi maganar cikin in'ina. Gyaɗa mishi kai kawai ta yi, da sauri ya fice ya bar gurin. Ajib ya ɓalla mai harara. Ka je ka yi zamanka dalla ka sa ni jira. Kai ba wannan ba, yanzu ka jira ni mota zan yi magana da gimbiyata ne tana nan fitowa. Tsuki Ajib ya ja ya shigewarsa mota, shi kuma ya dawo gurin wani rumfa ya zauna yana jiran fitowarta. Zahra, na'am Anty. Tashi ki je za ku yi magana da Yazid. Da sauri ta ɗago tana kallon Anty don ita duk da bata ji me suka ce ba. Anty, in je fa kika ce? Kuma ma ni ba wani magana da zai faɗa min. Na ce ki tashi ki je Anty. Ɗaga mata hannu ta yi. Shut up, don't say anything. Gaba ɗaya ranta bai so haka ba. Tashi ta yi ta yafa wani ƙaramin gyale a kan doguwar rigar atamfar da ke jikinta ta fice. Ba ta ƙarasa gurin da yake ba, ta tsaya can wani guri ta juya mishi baya. Murmushi ya yi ya tako har inda take yana kallon eyeball ɗinta. Princess. Da mamaki ta ɗago tana kallon sa sai kuma ta sauke kanta don kwarjinin da ya mata. Please Fatima, ki ce wani abu please in ji muryarki. A baya na yi kuskure na zalunce ki amma ki yi haƙuri da duk abin da ya faru. Ki taimaka ki dawo mu zauna in nuna miki irin son da nake maki. Please ko don baby na da ke jikinki. A mugun razane ta ɗago tana kallon sa sai a sannan ta iya furta baby. Yes Fatima, akwai jini na da ke yawo a cikinki. Ya faɗa yana kai wa hannu cikin tare da shafawa. Hey Yusuf, ya faɗa da ƙarfin gaske. Ƙarasowa gurin ya yi ya wullar da hannun Yazid da ke kan cikinta. Me hakan, har gida za ka zo kana wa mutane iskanci? Hey malam, kwantar da hankalinka, ina duba lafiyar baby na da ke cikinta ne. Ƙara tamke fuska ya yi yana jefa masa banzan kallo. In ma ba ka cikin hankalinka to gwara ma ka dawo, don ba wani ciki a jikin Zahra, kuma gidanka ne ba za ta koma ba. Dole ne ta koma ta haifa min yarona don ba zan bar ta da cikina jikinta ta ci gaba da zama nan ba. Hope ka fahimce ni. Zahra, Yusuf ya kira ta ba alamar wasa. Ina so ki faɗa mishi da bakinki cewa ba za ki koma ba. Ƙirjinta ne wani mugun bugawa, ruwa ya fara taruwa a idonsa. Shi ma haka ƙirjin nasa bugawa yake yana jin Yusuf ya fara fin ƙarfinsa. Say it, ya daka mata tsawa. Cikin rawar murya ta ce, ban komawa gidanka Yaya Yazid. Kamar an sauke masa guduma a ƙirji haka ya ji saukar maganar. Zai yi magana Yusuf ya ja hannunta suka bar wurin. Idonsa ne ya ciko da ƙwalla, kanshi na bala'in juya mishi, kawai maganar Zahra ne yake masa kuwwa cikin kunnensa da ƙwaƙwalwarsa. Ban komawa gidanka. Hawaye kawai ya ji yana sauko mai. Ajib da ke cikin mota yana ganin duk abin da ke faruwa ya fito ya kama hannunsa ya sa shi a mota suka wuce gida. Zahra kam suna shiga falo ta fisge hannunta daga na Yusuf ta shiga ɗakinta ta sa key ta faɗa gado tana kuka. Miƙe kafaɗa ya yi daidai zai fita ya ji muryar Anty. Yusuf, zo nan. Juyawa ya ganta tsaye bakin stairs ta haɗa rai sosai, sai da gaban Yusuf ya faɗi. A hankali ya taka zuwa gurin. Gani Anty, ya faɗa a hankali. Kar ka ƙara shiga tsakanin Yazid da Zahra, mata da miji ba a shiga tsakaninsu, wata rana kai za su ba ma kunya. Kuma me amfanin sakin ma in an yi shi tunda har Allah ya kawo rabuwa a tsakani? Yazid ya yi laifi kuma ya gane laifinsa, ai sai a bar shi haka. Please ka bar shiga haka.
Cikin sanyi ya ɗago yana kallon ta, "Anty, ni ma ba wai ina abun nan don wani manufa ba ne, ina yi don in ƙwata mata 'yanci ne." "To shi kenan, hakan ya yi kyau, ka je Allah ya yi maka albarka." "Amin anty na, na gode." Suna komawa gida Yazid ya shige bedroom ya faɗa gado yana kuka kamar ƙaramin yaro. "Haba Yazid, me kake yi haka? Sai ka ce ba namiji ba, ka zo kana kuka a kan mace." Duk da kukan da yake bai hana shi hararar Ajib ba. "Na yi kuka a kan mace? Don ba ka san irin son da nake mata ba ne sai ya sa kake faɗar haka. Wallahi mutuwa ma zan iya a kanta. Please Zahra, kar ki bar ni, ba zan iya rayuwa ba idan babu ke." Kuka ya rinƙa yi kamar yaro. Ajib ya yi rarrashin har ya gaji ya bar shi. Yau ranar da Abban Ajib zai dawo. Ƙarfe 2 guard ɗinsa suka je ɗauko shi a airport. Bayan ya huta ya yi wanka ya ci abinci su Yazid suka je mishi sannu da zuwa. Gaisawa suka yi da Yazid da fara'arsa. "Yaushe ka zo, Yazid?" Ya ce, "Kwana 5 Abba." "Ina mamanka?" "Abba, tana nan lafiya, ta ce a gaida kai." "To ya yi kyau, amma ya na ga duk kun canza, ka zama wani iri?" Yazid da kamar jira yake ya fashe da kuka. "Subhanallah, me ya faru? Faɗa min me yake faruwa?" Yazid bai ɓoye ba ya zayyane wa Abba komai tun daga aurensu. "Ka kwantar da hankalinka, insha Allah komai zai zo ƙarshe soon. Da kaina zan je gurin Alhaji anjima, ka ji ko?" "To Abba, na gode, Allah ya ƙara girma." Fita suka yi Ajib na mishi dariya. Misalin ƙarfe 9:30 Abban Ajib ya dawo daga gidan Alhaji Alƙali. Fuska ba walwala ya fito daga mota bayan wani guard ɗin shi ya buɗe mashi ƙofa. Yazid da Abjad kuwa suna zaune compound suna jiran dawowar Abba. Tun da Yazid ya ga yanayinsa ba daɗi gabansa ke dukan uku-uku. Lokaci ɗaya idonsa ya fara tara ruwa. Kallon Ajib ya wanda shi idonsa na kan shi. "Friend, Allah ya sa ba wani matsala aka samu ba don na ga yanayin shi ba daɗi." Yazid ya faɗa muryar shi na cracking. Dan bubbuga kafaɗar shi Ajib ya yi, "Ka zama babban mutum mana, insha Allah komai zai zo daidai, ka kwantar da hankalinka." Tashi suka yi suka bi bayan Abba bayan ya shiga part ɗin shi. A falo suka same shi zaune ya yi crossing ƙafafuwansa yana kaɗa su. Nan ƙasa suka zauna suka gaida shi ba tare da ya amsa ba ya fara magana. "Yazid." Abba ya kira sunan shi da babbar murya. Nan take jikin Yazid ya ƙara sanyi, ƙwalla na taruwa idonsa, don ya san babu nasara a wannan lamarin. Cikin sanyin murya ya amsa kansa na ƙasa. "Ka saurare ni da kyau, ka bar Zahra, ka ƙyale su nan da shekara ɗaya mu gani. Su da kansu za su neme ka. Kar ka ƙara zuwa inda take, mu zuba musu ido." Tunda Abba ya fara magana hawaye ya fara sauko ma Yazid, yana ji kamar ruwan wuta ake zuba masa jikinsa. "Shi kenan, na shiga uku." Abin da kawai yake faɗa a ransa kenan. "Kana ji ko?" "I Abba." "Good, you can go." Da ƙyar ya iya jan ƙafarsa ya fita daga ɗakin. Suna fita ya fashe da wani irin kuka ya faɗa jikin Ajib. "Shi kenan, na shiga uku friend, mutuwa zan yi, wallahi wallahi zan mutu. Ya Allah ka taimake ni." Kamar ƙaramin yaro haka ya zage yana kuka. Da ƙyar ya ja shi ɗaki ya zaunar da shi yana ba shi haƙuri. Amma ko sauraron shi bai yi ba. "Ni kam rayuwa ta zo ƙarshe Ajib, don Allah ko bayan raina ka nema min yafiya gurin Zahra don Allah. Ba zan iya rayuwa ba ita ba, ba zan iya ba." Lokaci ɗaya zazzaɓi mai zafin gaske ya rufe shi. Ba ƙaramin tausayi ya ba ma Ajib ba. Allura ya masa ya sa mishi ruwa, nan take ya samu bacci. Bayan sati, Yazid ya gama fita hayyacinsa, ya rame ya yi baƙi duk ya lalace. Duk wanda ya san shi da ya kalle shi yanzu da ƙyar zai gane shi. Kana kallon shi ka san yana cikin bala'i. Yana zaune falo ya buga uban tagumi yana matsar ƙwalla. Ajib na zaune gefe yana kallon sa. "Friend, ni kam yau zan je gurin Zahra in mata ko da kallon ƙarshe kafin in mutu. Don na san rayuwata ta zo ƙarshe." Ya ƙare maganar hawaye ɗaya na bin ɗaya a fuskar shi. Gagara cewa komai Ajib ya yi don bai san me zai ce ba. Tashi ya yi wanka ya shirya cikin ƙananan kaya. Duk da ramar da ya yi amma kyansa na nan inda yake. Makullin mota ya ɗauka ya fice daga ɗakin. Tun da ya shiga layin gabansa ke bala'in faɗuwa, lokaci ɗaya sanyi ya shige sa. A waje ya fakin ya fito ya yi knocking, mai gadi ya buɗe ya shiga. Kamar wanda ƙwai ya fashewa a ciki haka yake takawa. A compound ya gano Yusuf zaune kan raised bench ya yi crossing legs, hannun shi riƙe da jarida yana karantawa. Lokaci ɗaya maganar Yusuf ya dawo mishi. "Yanzu ni ke da iko da Zahra ba kai ba. Dole sai yadda na yi." Hawaye ya ji na sauka a fuskar shi don ya san ya yi wauta. Da ya bi Yusuf a sannu da duk abin bai kai haka ba. Da ƙyar ya ja ƙafarsa ya ƙarasa gurin da Yusuf ke zaune ya yi kneeling tare da kama ƙafafuwan shi yana hawaye. "Brother, ka taimaka min don Allah ka bani Zahra. Na san na yi kuskure amma babu wanda bai yin kuskure. Ubangiji muna masa laifi kuma ya yafe mana in mun roƙe sa. Don Allah ku gafarce ni. Gaba ɗaya na gane laifina, don Allah ku bani matata.
Kuka Yazid ke yi tsakani da Allah har da majina. Tun da ya fara maganar Yusuf ke kallon sa da mamaki. Shi dai ya san Abban Ajib ya zo gurin Abbansu kuma magana akan za ta koma, to kuma meye yanzu? It's okay, ya isa yanzu ka tashi ka je, gobe zan neme ka. Ƙara riƙe ƙafar shi ya yi yana masa godiya kamar zai ari baki. Ba komai, ka tashi ka je. Har ya fara tafiya Yusuf ya bi shi da ido yana mamakin yadda duk ya fita kamanninsa. Dawowa Yazid ya ce, don Allah brother, ina son ganin ta. Ba tare da ya ce komai ba ya ciro wayar shi ya kiran namba ɗin Zahra. Cikin mintuna sai ga ta ta fito sanye da Arabian gown, kana kallon ta ka ga wanda hankalinsa kwance cikin hutu. Idonsa ƙyam a kanta ko ƙiftawa babu. Ki tsaya za ku yi magana, Yusuf ya faɗa tare da miƙewa ya bar wurin. Kamo hannunta ya yi ya riƙe cikin nasa hawayensa na zuba. Ɗagowa ta yi tana kallon sa eyeball to eyeball, tausayinsa na ratsa ta. Ita kanta ta san ya sha wahalar rayuwa a kanta. Fatima, ta ji ya kira sunanta. Ba ta iya amsa mishi ba sai idonta da ta sauke ƙasa. Abin da na maki ne yake bi na ya hana ni samun sukuni a rayuwa. Ki yafe min ki dawo gare ni in nuna miki yadda nake son ki. Zan nuna miki gatan da ba kowacce mace ke samu ba. Za ki alfahari da ni a matsayin miji. Please Fatima, ki yafe min. Ina son ki sosai Fatima, ya raɗa a cikin kunnenta. Zame jikinta ta yi ta yi cikin gida da gudu. Farin cikin da Yazid ya tsinci kansa cikin wannan lokacin ba zai misaltu ba. Bayan sati an sa komawar Zahra nan da sati 2. Gyara Anty ta sa ake mata, cikin lokaci ƙanƙani Zahra ta zamo tauraruwa. Yazid ya faɗa wa Mami. Gyara ta sa aka fara yi a gidan Yazid na musamman. Ranar Asabar Yazid ya zo tafiya da matar shi. Sosai aka sa su gaba aka musu nasiha, har airport su Yusuf suka raka su, sai da jirginsu ya tashi kafin suka koma gida. Ƙarfe 2 suka sauka International Airport, dama already Mami ta tura musu direba. Ba tare da ɓata lokaci ba suka shiga suka wuce gida. Farin cikin da Mami ke ciki ba zai faɗu ba, kamar za ta cinye Zahra, sai nan nan take da ita. Part ɗin Yazid ta sa aka gyara musu kafin a gama musu gyaran gidansu. Har ƙarfe 10 suna zaune falon Mami suna ta hira. Yazid ya gama ƙaguwa su tashi su tafi part ɗin shi. Mami bacci nake ji, ya faɗa yana hammar ƙarya. To ai sai ka tashi ka tafi ko na riƙe ka. Murmushi Zahra ta yi ta ɗago tana kallon Yazid da shi ma idonsa yana kanta. Langwaɓar da kai a hankali ya ce, please mana wife. Juya mishi ido ta yi tare da yi mishi gwalo tana dariya ƙasa-ƙasa. Har ƙarfe 11 suna zaune sai da Mami ta fara gyangyaɗi kafin ta yi musu sallama ta ce su ma su je su kwanta. Mami tana shigewa bedroom Yazid ya ɗauki Zahra cak kamar wata baby doll suka tafi. Washegari ƙarfe 9 suka gama shirin su suka taho part ɗin Mami. Ita ma saukowanta kenan suka wuce dining yin break. A ɓangaren su Zubaida kuwa ranar da daɗin ta ya dawo ranar Momi ta faɗa masa duk abin da ya faru. Ba ƙaramin kuka suka sha ba dukkansu kamar lokacin abin ya faru. Dadin ya fi ganin abin laifinsa ne, don sai da ta fito ta sanar da su cewa tana son aure amma boko ta rufe mashi ido, ya gagara ganewa. Neman yafiyarta suka yi suna kuka, ita ma ta nemi yafiyar shi. Dadinta da kansa ya je gurin Yazid ya nemi takardar Zubaida, ba musu kuwa ya ba shi, dama ko bai zo ba zai aika musu. Yanzu Zubaida ta zama mutuniyar kirki, ta yi watsi da duk rayuwarta na baya, ta kama Allah, kullum tana cikin istighfari. Bayan ta gama idda ne Faruk ya fara biyowa ta bayan gida, ba musu ta ba shi haɗin kai suka fara soyayya cikin tsafta, don shi ma Faruk ya tuba da duk iskancin da yake. A gidan Mama kuwa komai ya caɓe mata, domin kuwa Fauzi ciki gare ta. Farida ta natsu ta kama Allah ba ruwanta da harkar kowa. Gidan kullum tana cikin tuba da abin da ta aikata. Ranar wata Talata Abba ya dawo daga abroad. Tashin hankalin da ya shiga lokacin da ya ga Fauzi da ciki ba a magana. Wuta ya buɗe masa akan ko ta samo wanda ya mata cikin ya aure ta ko ya kore su daga gidan shi. Kuka suka rinƙa yi ita da Mama suna roƙon shi, da ƙyar ya ƙyale su. Wata rana Farida na zaune compound ɗin gidansu kamar daga sama ta hango Hisham ya zo ya durƙusa gabanta yana kuka, yana neman yafiyarta. Yafe mashi ta yi ita ma kuma ya ce yanzu zai aure ta. Da kanta ta faɗa ma Abbansu akan family Hisham za su kawo kuɗin aure. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, su Zahra sun koma gidansu. Son da Yazid yake nuna mata kuwa ba misali, don kullum suna nannaƙe da juna yana jin lafiyar bebin shi. Faruk da Zubaida kuwa an ɗaura musu aure yayin da suka tare a katafaren gidan Faruk, don da suke nuna ma juna kuwa ba a magana. An yi auren Farida da Hisham yayin da Ahmad shi ma ya dawo hanyar Allah ya nemi aure aka ba shi, yanzu an sa aure nan da wata ɗaya. Mama ita ma ta gane laifin da ta yi baya. Tana kuka ta je gurin Abba tana neman yafiyar shi.
Cikin ikon Allah kuwa ya yafe mata ya rungumi 'yarsa Zahra da duk wani abu nasa yanzu da sunanta yake yin shi, don kuwa soyayyarta sabuwa ta dawo a gare shi, yana tunawa da mahaifiyarta. Fauzi kam wani dattijo Alhaji mai mata uku ta samu ya aure ta suna can Abuja abinsu. Zahra ta zama 'yar gata ta ko'ina. Abbanta ba ya sati bai zo gidanta ba su sha hirarsu su ci abinci har da Yazid sannan ya tafi. Borno. Yusuf ya koma Spain bakin aikinsa yayin da ya samu wata 'yar can ya aura suna zaune lafiya ba mai jin kansu. An yi auren twins a Borno yayin da gida ya zama shiru, daga Anty sai mijinta. Ajit ma ya yi aurensa amma a Abuja suke da zama don can yake aiki. Bayan wata 6, Zahra da mijinta uban 'ya'yanta abin alfaharinta wato Yazid na gani tare da beautiful yara guda biyu, mace da namiji. Sun sha kwalli sun je park suna rest. Sai Magrib suka koma gida. Already mai aikinsu ta yi musu girki ta gyara ko'ina. Wanka suka yi suka yi sallah kafin suka fito yin dinner. Bayan an yi sallar isha'i Zahra ta kara ma Amir da Amira wanka ta kai su ɗakinsu tare da nanny ɗinsu. Wanka ita ma ta yi ta shafa turaruka masu matuƙar daɗi ta saka wani sexy night gown ta tafi ɗakin Yazid. Sai da ta biya kicin ta haɗa mishi coffee kafin ta dawo, a hankali ta tura ƙofar ta shiga. Yana zaune bakin gado daga shi sai boxer. Laptop na gaban shi yana wani aiki. Ƙamshin turarenta ne ya sanar mishi da zuwanta. Tura laptop ɗin ya yi ya zuba mata ido. Karɓar tire ɗin ya yi ya keeping aside ya jawo ta jikin shi yana shafa gashin kanta. "Baby na 'yar aljanna, sai yanzu? Tun ɗazu fa nake jiran ki. Yau ina so mu samu wani baby, kin ga su Amir kullum sai sun ce suna son small baby." Ya faɗa yana shafa cikinta. Ture mishi hannu ta yi, "Please ka bar wannan ka sha kofin nan kar ya huce." Noƙe wuya ya kamar ƙaramin yaro. "Ni kam na ke nake so," ya faɗa yana lalumar ta. Kashe wutar ɗakin ya yi ya matse ta yana mata cakulkuli. Dariya ta rinƙa yi kamar za ta shiɗe. Shi ma yana taya ta. Sai da ya ga za ta shiɗe sannan ya ƙyale ta ya cire mata rigar baccinta ya ja musu bargo. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na Karuwa Ce. Kuskuren da ke ciki Allahu ya yafe mana, darasin da ke ciki Allahu ya ba mu ikon aiki da shi. Mun gode, mun gode, mun gode masu saurare. Ina ganin comment ɗinku sosai. Lijaina, ina ganin comment ɗinki. Usman, Usman. Ku biyun nan. Comment ɗinku na littafin nan ina ga kusan ma ku ne first. Kafin ku dai gaskiya kamar dai ku ne first. Amma dai mutane na comment sosai. To alhamdulillah, masha Allah. Mun gode, mun gode sosai. Sai mun haɗu a wani sabon littafin da ni da ku insha Allah. Mun gode.